أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraro, barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan manhaja mai albarka da muke gabatar da karatun Annahawul Wadih fi Qawaidil Lughal Arabiyya, inda muke cikin juz'i na biyu a wannan darasi na ad-damir. Ad-damir. Shi damiri suna ne da yake komawa watan ga abin da aka ambata a baya. Sannan shi damiri suna ne ma'arifa, da an faɗe shi so an riga an san shi. Har wasu masu nahawu, malaman nahawu suna cewa ad-damiru a'raful ma'arif. In ana neman abin da ya fi zama ma'arifa ga dukkanin ma'arifa, an san ma'arifa suna da yawa. Mun karanto a baya darasin da ya gabata cewa suna na kira ana sa mai alifin da lamun sai koma ma'arifa. Haka mun faɗi cewa sunayen wurare, asma'ul amakin, muka ce su ma ma'arifa ne da sauransu. Haka nan muka ce alami shi ma ma'arifa ne. So daga cikin abubuwan da suke ma'arifa, so damiri watan suna ganin cewa shine a'raful ma'arifi. Wasu suka ce a'a, sunan da dai aka sa mai alifin da lamun shine a'raful ma'arifi. So ya danganta, ala ayyi halin dai saɓani ne na malaman nahawu. Kamar yadda shi kuma Sibawaihi, wanda an san shi babban malami ne a cikin ɓangaren harkar nahawu, shi kuma ya ce a'a, ismullahi dai a ce Allahu. Sunan Allahu shine a'raful ma'arifi. So mu je cikin karatu. Alƙa'ida. Ad-damiru ismun ma'rifatun. Shi damiri suna ne ma'arifa, yadullu alal mutakallimi, yana nuni akan mai magana. Awul mukhatabi, ko wanda ake magana da shi. Imma dai mai magana, ana, ni, ko nahnu, mu, nahnu, ko ana ko nahnu, shine al-mutakallim. Awul mukhatab, ko abokin magana. Abokin maganan nan ya kasu kashi kashi. Akwai anta, namiji kenan, kai. Akwai anti, ke mace. Akwai antum, ku taron maza. Akwai antunna, ku taron mata. So duka abunan mukhatab ne. Awul ga'ibi, ko damirin wanda baya nan. Shi kuma ya ƙunshi huwa, shi namiji, hiya, ita mace, da hunna, su taron mata. Akwai huma, kamar yadda can akwai antuma ban sa shi ba. So duka. Al'amthila. Ana la ata'akhkharu fi sabah. Ni ba na yin latti da safe. Nahnu na'rifu alwajiba. Mu mun san wajibinmu, mun san abin da ya kamata mu yi. Anta tuhibbul watana. Kai kana son ƙasarka. Anti tuti'ina almuallimata. Ke kina wa malamarki biyayya. Ma akramal muallimu illa iyyaka. Ba wanda ya girmama malami sai malamin nan sai kai. Huwa mula'un bil la'ibi. Shi an hore masa son wasa, yana son wasa da yawa. So duka idan muka zo damirin ana da nahnu na anta duka ad-dama'ir ne. Ana ni, nahnu mu, anta kai abokin magana. Haka nan ma anti da iyaka da huwa, wannan duka dama'ir ne.
Idan muka zo li'irabi, zan ce ana damirun munfasilun, damirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahallin raf'i. Sai ka ce mubtada'un, mubtada'un. La ta'akharu, la wato nafiya ce, harfu nafi ne. Ata'akharu ismun fi'lun mudari'un marfu'un li huluwihi min nasibin wa jazimin, domin wannan la ba nahiya bace waccan da take wa fi'ili mudari'i jazma. Akwai la nahiya wadda mun kai baya wadda take wa fi'ili mudari'i jazma, to ba ita bace wannan, nafiya ce. Nafiya, nafiya mai korewa, ba annahiya ba mai hani, ba irin la tazhab ba ko la tata'akhkhar. Wannan la ata'akhkharu, saboda haka ba ta tasiri ga fi'ili mudari'i. Fi sabahi jarun wa majrurun ne. Kaga ata'akhkharu, ana shine fa'ili, zai koma ma'ana na farko. Da haka wannan jumlar ta sai ka ce wal jumlatu min al fi'li wal fa'ili wal jar wal majrur fi mahalli raf'i khabaru mubtada, tana bage a labarin mubtada take. Nahnu shi ma sai ka ce damirun munfasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in habarul mubtada. Kar a manta can baya mun yi cewa ad-dama'ir kulluha mabniya, dama'ir dukkaninsu gina su ake yi. Ko kaga damiri da raf'a kamar nahnu, to ba za ka ce marfu'un bid damma ba, a sai dai ka ce mabniyun ala dammati, an gina shi akan damma, amma fi mahallin raf'in. Karatun da muka yi baya, in ba a manta ba, duka mun yi shi cewa ad-dama'ir kulluha mabniya. Haka na'rifu fi'lun mudari'un marfu'un alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira, ce wal fa'ilu damirun mustatirun fi taqdiruhu nahnu, alwajibu maf'ulu bihi mansubun. Haka wal jumlatu min al-fi'li wal fa'ili wal maf'ulu bihi fi mahalli raf'i khabarul mubtada. Haka anta damirun munfasilun mabniyun ala al-fatahati fi mahalli raf'in mubtada'un. Nuhibbu ko tuhibbu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira, al-wadana maf'ulu bi wal fa'il damirun mustatirun fihi taqdiruhu anta, al-wadana maf'ulu bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fatahatu zahira. Yace wal jumlatu min al-fi'li wal fa'ili wal maf'uli bihi fi mahalli raf'in khabarul mubtada. Wannan na farko. Haka nan na anti damirun munfasilun mabniyun alal kasri fi mahalli raf'in mubtada'un. Tudi'ina fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi annun niyabatan an ad-dammati li'annahu min af'al al-khamsa, wal fa'ilu damirun mustatirun fihi taqdiruhu anti. Al-mu'allimata maf'ulu bihi mansubun. Sai ka ce wal jumlatu min al-fi'li wal fa'ili wal maf'uli bihi fi mahalli raf'in khabarul mubtada. Ma akrama, ma ism harfu nafi ne mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Akrama fi'lun mudari'un marfu'un, afwan, fi'lu madun mabniyun ala al-fatahati az-zahira. Al-muallimu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira. Illa iyyaka, illa harfu istisna'in ne mabniyun ala sukuni. Ya ce iyyaka mustasnan minhu ne, mabniyun ala al-fatahati fi mahalli an-nasbi, fi mahallin nasbi, domin mustasnan minhu mansubun ne. Darasin shi yana can gaba, za mu kai gare shi. Huwa shi ma zai ce damirun munfasilun mabniyun ala al-fathati fi mahall, mabniyun ala al-fatahi fi mahalli raf'i mubtada'un. Mula'un, mula'un huwa mula'un, sai ka ce ismul fa'ili ne. Mula'un ismul fa'ili ne Ismul fa'ili ne, shine sifa ga huwa. Alba'u ismun, alba'u harfu jarrin mabniun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Al-la'ibi ismun majrurun bil ba'i wa alamatu jarri al-kasratu zahira. Wal fa'il wal jumlatu min ismi al-fa'ili wal ba'i, min ismi al-fa'ili wal jar wal majruri fi mahalli raf'in khabar al-mubtada. Wannan shi ismul fa'il din shi ma darasin shi zai je can, za mu cin masa inda za mu yi magana akan shi insha Allah. Albahthu: ta'ammal fil amsalati sabiqa, ka lura ga misalan da suka gabata, alkalimat ana wa nahnu wa anta wa iyyaka wa huwa, tajid annaha asma'un, zaka samu cewa ita sunaye ce, tadullu ala mu'ayyanin, tana nuni akan abu mu'ayyani, ma'arufun lana, sananne gare mu. To fa hiya izan ma'arif, ita tunda haka ne ta zama ma'arifa. Wai za nazarta saniyatan, in ka duba karo na biyu, ra'aita, zaka ga ba'd al-asma'i, sashen wasu sunaye, as-sabiqa, da suka gabata, ya dullu, yana nuni, alal mutakallimi. Huwa, shi su sunayen su ne ana wa nahnu, zan suna nuni akan mutakallim. Wa minha, daga cikinta kuma, ma ya dullu ala shahasil mukhatabi, akwai abin da ke nuni akan mutum wanda yake yin magana, wa huwa anta wa anti wa iyyaka. Ala shakhsil mukhatabi, ga mutum abokin magana, shine wa huwa anta wa anti wa iyyaka. Wa minha ma yadullu ala al-ghaibi, daga cikin su akwai wanda yake nuni akan waton wanda baya nan, ai gairul mutakallimi, ba mai magana ba, kuma wal mukhatabi, ba abokin magana ba, mithlu huwa, kaman huwa. To wa kullu kalimatin, kowace kalima, ta dullu ala wahidin, wadda ta yi nuni akan ɗaya, min hadhihi thalathati, ga wannan daga cikin waɗannan uku, to tusamma damira, ana ambatonta damiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ƙarin bayani, in akwai tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma faɗakar da mu da abin da muka yi kuskure ko muka manta, so muna sauraron yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.